Gaskiya TV, samar da inganci.
Shirinmu na gaba a Gaskiya TV, rayuwa.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkan kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka, wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya TV a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, muna yi ma Allah godiya da yake sake sada mu da ku yau ranar Lahadi, daidai karfe 8 na dare agogon Ghana, karfe 9 daidai kuma agogon Najeriya. Kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda bai ɓoye muku ba, da'iman muna yi ma Allah godiya, domin kuwa malumma sun fahimtar da mu cewa addu'a takobi ne na mumini. Kan haka za mu shiga zaure Allah kamar yadda muka saba yi tare da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. Godiya muke kara yi ma Allah domin kuwa mun ga cewa ya rufa mana asiri. Muna fata, muna kyautata zato ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Waɗanda ke cikin rahama Allah, Allah ya kara rahamansa kansu. Waɗanda ke cikin sanani kuma Allah ya tausaya musu. In mu ma lokacinmu ya kai, Allah ya sa mu cika da imani. Masu lafiya cikinmu, Allah ya kara mana lafiya. Marasa lafiya cikinmu, Allah ya ba mu lafiya da abin da lafiya zai ci ya yi sutura da shi. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, takardar zama, ilimin, Allah ya sare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'a. A waye gari musulmi ya tashi ce, ya zan yi da rayuwa na ka? Allah ka jarabce mu da haka. Daidai wannan lokaci waɗanda ke kallon mu, kowa na da niyyar sana alhairi, Allah ka biya mana bukatunmu. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah kai musu dalili su samu gidajen kansu. Mu ma da ke cikin na kawo nan mu, Allah kai muna kare. A waye gari, ya Allah, mu tawassuli da annan Muhammad cikin dakunan mu, farfajiyan gidajen mu, unguwannin mu, kasa baki ɗaya, duniya baki ɗaya, inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ka kawo mana saukin shi. Ya Allah, kai ne Allah, ba za mu kadaita ka da kowa ba. Ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, daukakkiya, hasada, talauci, ciwo, dukkan kiyayewa. Allah ka kiyaye mu kamar yadda ka kiyaye Alkur'anin ka mai girma. Daidai wannan lokaci muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, daidai wannan lokaci godiya muke muku na musamman da yake kun taya mu cewa amin amin, domin kuwa waye gari addu'a mutum biyu ke yi. To yau mun sake gayyato malaminmu wanda za mu tattauna tare da shi. Gabanin haka kuma za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
Masu karin magana na cewa wai rayuwa da mai rai ake yi. Ku kasance da kallon mu kan shirinmu na rayuwa akan Gaskiya TV, wanda za mu kawo muku kowane ranar Lahadi karfe 8 na dare zuwa karfe 9:30 na dare agogon Ghana, kan shirinmu na Rayuwa, Rayuwa, Rayuwa. Komi da za ka yi, ƙarshen rayuwan kenan.
Mu bi sannu wataran. Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba, wataran ba, 'yan samari, 'yan mata. Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, dama alkawali kayan Allah ne. Tare da ni cikin gida, mai girma mai martaba Sheikh Usman Umar Al-Uzaifi. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa gidan Gaskiya TV a nan Accra, Ghana.
Barka ka dai.
Ba farkon gayyata kenan da muka yi maka ba, kuma wanda muke fata ba zai zama ƙarshe na gayyatan ka zuwa ba, inda yawancin rai. To Allah ya sa mu daɗe muna gayyatan ka zuwa wannan gidan talabishin mai albarka.
Amin ya rabbal alamin.
To Sheikh, yau zance mu zai koma kan batun mafalkayya, ko mu ce mafalki. Babu shakka mafalki yakan zo da dan Adam, fassara wani lokaci zai mishi wuya, wani abin kuma zai gan shi cikin kwana, a waye gari ya gan shi muraran munaran. Wani abin kuma za a waye gari ba za a ce mafarki karya ba ne, saboda akwai abin da ake ce mata a waye gari shine kaman za ka nemi ka roki Allah cewa Allah ya nuna maka wani abu cikin mafarki, bi ma'ana kaman isti'ara. Sai ka ga akwai adadi na masana da yake za ka shigar da shi, sai ka ga kuma Allah ya gwada maka shi gar da gar. Wani kuma koshi na sa ya yi wani mafarki wanda yake koshi ne. Wani kuma aljannai, bi ma'ana kamar mazan dare, sukan shiga da mace ko mata mafi yawancin lokaci, sai ya zama wani abu daban. Saboda aka yau ya kasance muna so mu yi magana ne kan batun mafalki. Shin mafalki, fasarori da ke tare da mafalki, kowane malami ne zai yi fasarar mafalki, ko akwai malumma waɗanda ke fannin su ne ko ɓangaren su ne wajen bayanin mafalkayya? Domin wani tambayan nana, wani zai yi mafalki ya tambaye ka, kai da baka da ilimin shi, sai ka mishi wani fira, watakila ba haka ba ne. Sai shi in mutum ya yi mafalki har ya zo gare ka, in ba ka da ilimin mafalkin, ka tura shi inda akwai ilimi, la'alla zai zama mishi alheri. In kuma wani shairi ne, dai nemi Allah ya yafe mishi. Kan haka muna fata, muna kyautata zato a waye gari yau zance mu zai kasance kan batun mafalki. Allah ya sa mu dace. Kan haka Sheikh, za mu zo wurinka batun mafalki.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Alhaji Papa, muna ma Allah godiya da ya kawo mu wanga yini mai albarka. Muna ƙoƙarin mu fahimtar da kanmu da kawunanmu game da al'amarin Allah. Zamanin da muke ciki akwai shari'an Allah da ya kamata muna aiki da shi. Allah Madaukakin Sarki ba abin da ya bari game da rayuwar mutum. Wato mafarki da fassarar mafarki yana cikin shari'an Allah, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Kowane lokaci yana tambayan sahabbai, shin kun ga wani abu cikin darenku bayan sallan asuba? In kun ga wani abu ne, ku bani labari, ni Annabi muku bayanin shi. To sai sahabbai su fassara, su mai bayani cewa sun ga kaza, shi Annabi ya ba su bayani. To akan haka ya kamata mu fahimci cewa mafarki yana cikin rayuwanmu musulmi, rayuwanmu ne, mafarki na tare da rayuwanmu ne, domin Allah Madaukakin Sarki yana son ya sanar da mu abu, ya bi ta kan mafarki ya sanar da mu. Me yasa? Mutum na da makiyi, makiyin mutum farko shine Shaitan. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, da Allah ya sa masa rai, ran ya fara bi ne a cikin kansa, ya zo ya shigo cikin jikinsa, ya zo har zuwa kafa. Da shi hakan za fi da ran, ran zai fara fita ne ta wurin kafa, a biyo da shi ya fito ta kai. To da Allah ya halicci Annabi Adam, wannan rai nan da Allah ya sama Annabi Adam shi ya mai da mutum mutum. In mutum bai da rai, ba kiran shi mutum. Saboda shi wannan ran nan, in Allah na son ya samu wani abu, labari game da mutum, ta hanyar ran nan yake bi. Inna Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah na bi ta ran mutum ne ya san abin da ke tare da mutum ko ya ba mutum labari. Me yasa? Saboda Shaitan ya yi ma Allah alkawari kaman thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktsarahum shakirin. Allah, annabi, Shaitan ya ce wa Allah shi korin shi da aka yi bai yadda ya shiga wuta kade, ya san hanyar da zai bi ya batar da mutum, ya zo ta dama, ya zo ta hagu, ya zo ta kasa. Amma maluma suka ce, sai suka ce bai ce sama ba, saboda sama rahaman Allah yana sauka. Bayan Allah, saboda Allah na so ya sanar da mu irin kaidin shaitani da waɗanda mutanen da shaitan ke mu'amala da su su bata rayuwar mutum. Allah na iya sanar da mutum wani abu cikin mafarkinsa saboda ya san abin da ke gudana cikin rayuwar shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mafarkai suna nan kashi uku. Akwai mafarkin da ke fitowa wurin Allah, akwai mafarkin da ke fitowa wurin Shaitan, wannan yake Shaitan ne ya zayyana maka cikin kwana. Akwai mafarkin da kai da kanka ne, tunaninka ne ya baka. Isha Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya min Allah wal hulumu min ash-shaitan. Ar-ru'ya, wannan vision, wani mafarkin da zaka gani, mafalki mai kyau, wannan mafalki mai kyau nan ya fito wurin Allah ne, Allah ke baka labari. Alhulum kuma min shaitan, wani mafalkin da bai da kyau, wannan ya fito wurin Shaitan ne. Kaga mutum yana mafalki ya je wani wuri an yanyanka shi, sa'an nan wai ya je wani wuri an yanka kanshi. Domin wani sahabi ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ya yi mafarki an yanka kanshi, amma shi yana gudu yana bin kan nan ya karɓi. Sai Annabi ya ce mai, sai Annabi ya yi dariya. Annabi bai dariya ya buɗe bakin shi yana kamar da muke yana murmushi ne, ko idan yi dariya idan buɗe akorin shi. Sai ya ce in Shaitan yana wasa da ku cikin kwana ko cikin mafarkanku, kada ku ba mutane labari. Sa'an nan akwai abin da mutum zai yi mafarkin shi saboda kana tunanin shi, kana tunanin na samu kuɗi, kana tunanin na yi tafiya, kana tunanin ai min wani alkhairi. Wannan mafarkin kai ka kwanta shi wannan abu ya zo maka cikin kwana. To malumman mafarki sun kasama wai mafarkin da ke fitowa ɓangaren Allah yana nan kashi uku. Akwai mafarkin da za ka yi na alkhairi ne, Allah na baka good news ne, wani abin da zai faru maka cikin rayuwa shi Allah ya nuna maka zuwa gaba. Sa'an nan ya yiwu Allah na baka warning ne kan wani abin da kake yi ko wani abin da za ka sa kanka ciki ko wani abin da za ka yi, shi Allah yana warning ka kan shi. Ko kuwa Allah yana shiryar da kai ne zuwa ga wani abu, kamar yadda Alhaji Papa Angola ya yi bayanin cewa akwai istikhara. Za ka yi istikhara, Allah ya nuna maka kaza yana da kyau ko kaza bai da kyau, ba sai lalle cikin mafalki ba, amma mafi da yawa yana zuwa cikin mafarki. To wannan kashi uku, wanda ke fitowa wurin Allah, Ya zama na alkhairi ne Allah ke nuna maka gaba, ko kuwa kana da wani abin da za ka yi, abin sharri ne, shi Allah ya baka warning a kan shi, ko kuwa Allah ya baka wani shiriya a kan wani abu. Sa'annan Shaitan kuma dama ya san mutum yana rafkanuwa, yana barin ambaton sunan Allah, yana barin biyayyan Allah, yana sabon Allah ko da wani lokaci. To shi Shaitan ya doki wannan dama cikin baccinka yana wasa da kai, yana nuna maka wani abubuwan da bai da kyau. Wannan ana kiran shi nightmares, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhulumu min shaitan. Sa'an nan kamar da na yi bayani cewa kana tunanin wani abu, za ka samu wani abu, ko kana bukatan wani abu, ko kana hangen wani abu, ko kana begen wani abu, ko kana ganin cewa za ka samu wani abu gaba, da wannan kuma kana kai mafalkin shi da ke cikin tunaninka ne, shi zo maka cikin mafalki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi mafarki, in alkhairi ne wannan mafarkin nan, kaka ba mutane labari, kaka ba wani da yake ba ka san shi ba, kaka ba shi labari. Alhaji Papa, ina cikin wani wuri ne ina research, da sai na ga wasu musulmai suna zamne, wani ya ce ai jiya da dare na yi mafarki kaza, na ga kaza, wanga kaza ya ce na ga kaza. Na ce a'a, wanga maudu'i ya kamata malumma addini su mai da hankalinsu a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga mafarki mai kyau, kaka ba mutane labari, domin wani na da hasada. In ka faɗi mai wannan abin da ka faɗi man nan, sanadiyan shi ya zama halakanka. Mun ga abin da ya faru ma Annabi Yusuf cikin Alkur'ani, lokacin da ya mafarki, baban shi ce kada ka ba yan wayenka labari, ƙarshe suka so su halakar da shi. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai mafarki, mafarkin bai da kyau, da ka tashi bacci shi ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sa'an nan ka yi abin nan, ba wai za ka tufa miyo ba ne, ka yi pup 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 hannun hagunka so uku. Sannan ka roki Allah madaukakin sarki ya kiyaye ka da wannan sharrin mafalki da sharrin shaitan. Sa'annan bayan shi ka yi shurun, kada ka faɗi ma kowa, don mafi da yawa abin da ka gani bai da kyau, in ka faɗi ma mutane ya tabbata. Haka kuma alkhairi in kana faɗi ma mutane za a iya a bata shi, amma in ka yi shirun kana addu'a, Allah zai tabbatar maka da shi. Sa'annan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai sifan wa'anda za su yi mafarki, mafarkin ya zama na gaskiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ƙarshen zamani ya zo ya zama ya kai wani lokacin da duniya ya zo yana cikin wani halin da mafarki kadai zai ba musulmi kwanciyar hankali. Mafarkin musulmi ya zo ya zama gaskiya. In musulmi duka ya mafarki, mafarkin ya tabbata kamar yadda ya gani cikin kwana. Wannan lokacin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa gaskiya cikin magana shine wanda mafarkin shi zai zama na gaskiya. Da shi hakan aka malumma sun ba da misali, suka ce wai akwai sharuɗan wanda zai yi mafarki, mafarkin shi zama na gaskiya. Na farko shine mai gaskiya. Mutum ya kamata maganan bakinka gaskiya kake faɗi kowane lokaci. Wannan karyan ga da ake batun shi, ko wasa ne kaka yi karya, ya zama na gaskiya za ka faɗi kowane lokaci, magananka gaskiya ne. Sa'an nan kuma ya zama na halayyanka da magananka suna tafiya daidai. Ji Turawa, there shouldn't be any contradiction between your deeds and your action. Abin da ka faɗi haka ne kuma rayuwanka yake tafiya da shi. To haka in kai mafarki zai zama gaskiya. Sa'an nan ka ci halal, kaka ci haram. Wanda ke cin halali, yake yawan cin halali, yana cin halalinsa ne, ba wai yana zamba ba ne, ba yana dargan mutane ba ne, ba yana bin wata hanyar da bai dace ba ne yake samun dukiya ko arziki ko yake ciyar da kansa ba. Wannan yana haka ne mafarkin shi bai tabbata abadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne ya daga hannun shi sama yana Allah, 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 wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Allah yana rokan Allah ba ni kaza, ba ni kaza, amma abincin shi haramu, rigan shi haramu, wurin kwanan shi haramu, ya Allah zai amsa mai? Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai sa Allah madaukakin sarki ya nuna ma mutum mafarki a cikin bacci Shine lokacin da mutum zai yi kwana yana kan sarki, yana cikin sarki, ka yi alwala. An rawaito wani hadisi, Abu Darda yana cewa wai in mutum ya yi kwana sai ran shi ya fita, Allah ya fidda ran, Allah ya ba ran nan izini ya je sama, ya je sama, ya je sama, har ya je ya gamu da arshin Allah. In wannan ran nan na da alwala, shi Allah ya ba shi izini ya yi sujada ƙarƙashin arshin Allah. Amma bai da alwala, sai a hana shi sujada. Bayan Allah, yana da kyau kuma wanda zai fassara mafarki kamata mutum ne da yake yana da ilimi na Kur'ani sosai, ya fahimci hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan yana fahimtar maganan Larabawa, ya san yadda suke ajiye magana da karin magana na Larabawa, domin wannan ɓangare guda ukun ga su ne asalin mafarki: hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Kur'ani farko dai, hadisi na biyu, sannan maganan Larabawa yadda suke ajiye magana. Kamata mutum ka fahimci haka sosai tukunna ka ce za ka yi fassaran hadisin Annabi Muhammad. Ko wani ya ga mafarki ya ce ka bashi ma'anan shi, za ka iya ka gane ma'anan shi, ka bashi ma'ana yadda ya kamata. Sa'annan kuma wanda zai mafarki ko wanda zai fassara mafarki kamata ya kasance mutum ne da yake da ruhi, yake da abin nan zuciya mai kyau, wanda yake bai da yawan sabon Allah, akwai alaka tsakanin shi da Allah Madaukakin Sarki. Domin wannan abin da aka gani cikin mafarki aka tambaye ka, zai kasance abu ne da yake Allah ya nuna ma bawansa wannan abin nan ya kamata a ce kan da za ka yi alaka mu'amala da wannan, kana da sanin Allah, kana da alaka da Allah. A wurin Allah zai nuna maka gaskiyan abin da mai shi ya gani. Sa'an nan kuma mafarki aka gani ba a faɗi ma kowa, kamar da na yi bayani, wayan da ka ga mafarkin asirance, ka bidi bawan Allah da kake ganin kamar shi ma zai yi ya riƙa maka sirri, sai ka nuna masa ga abin da na gani cikin mafarki kaza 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 kaza, ya ma'anan shi a cikin Musulunci. Bayan Allah, akwai wanda zai mafarki kaman yana saye gaban Allah, akwai wanda zai mafarki kaman Allah na bashi wani abu, akwai wanda zai mafarki kaman Allah ya mai ziyara a gida, akwai wanda zai mafarki kaman Allah yana masa tambayoyi. Sa'an nan kuma akwai wanda zai mafarki kaman ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gan shi cikin mafarki ya gan shi da gaske. Akan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi ya ce akwai wasu mutanen da suka yi mafarki, in ka gansu cikin mafarki ko suka yi mafarkin su, mafarkin ya tabbata. Na ɗaya shine ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki. In ka gan shi, abin da zai faɗi maka duka gaskiya ne. Kuma in ka gan shi, ka gan shi ne, domin shaitani bai yi doki sifan Annabi cikin mafarki sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wanda ya mutu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, in mutum ya mutu, in ka gan shi cikin mafarki, abin da zai faɗi maka duka gaskiya ne, saboda inda yake nan wurin ba a karya, abin da mai shi zai faɗi ma gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuma ka ga yaro kankanin da bai balaga ba in ya mafarki, da yake yara da ba su balaga ba, in suka yi mafarki, yana yiwuwa mafarki ya zama gaskiya don ba su san karya ba. Sannan kaga dabba yana maka magana cikin mafarki, mafarkin na iya tabbata, domin dabba asalin shi bai magana. Akan haka maluma suka ce wani lokaci ne mafarki ke iya tabbata. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke bayani cewa mafarki yana tabbata ne lokacin as-suhur, gabanin dai a yi sallan asuba na farko kenan. In mutum kai mafarki wannan lokaci, ka ɗauki wannan mafarki da muhimmanci sosai. Sa'an nan kuma in mutum kai mafarki bayan sallan isha, kamar a ce ka yi sallan isha ka je kai bacci, fita sallan isha zuwa ƙarfe 12, yana yiwuwa mafarkin ka ya zama gaskiya. Sa'an nan bayan sallan azahar, me yasa suka ce haka? Wai lokacin da ka tashi sallan asuba ya kai mafarki lokacin asuba da na yi batun shi farko, lokacin Allah na zuwa kasa. In Allah ya zo kasa, duk wani miyagun ayyukan da ke kasa ba su da iko. Shaitan bai da ƙarfi lokacin da Allah ya zo kasa. Da shi abin da aka nuna maka na alkhairi lokacin ya yi tabbata. Sannan bayan sallan isha, in kai sallan isha, a Musulunci ba so mutum ya yi sallan isha ya saura yana hira ko ya saura yana wani abin da bai dace ba.
Ana son bayan sallan isha ka shiga bacci, lokacin ka close aikinka da ibada. To ya yiwu a ce wani abu ya interfere cikin abin da za ka gani cikin baccinka. Sa'an nan kuma bayan sallan azahar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Qilu fa inna shaitana la yaqil." Wa mu yi bacci bayan sallan azahar, wanda Turawa ke kiran shi siesta, domin lokacin nan shaitan bai bacci, shi ya yi busy, ba ta kai yake ba. Amma kai bacci lokacin bai yi influence abin da za ka gani. Sannan akwai na hadisin kuma da ya ce ya yi mutum ya yi bacci da rana ya ga abin da ke faruwa, abin da yake faruwa ya tabbata. Wallahu ta'ala a'lam. Bayan Allah, a bisa kan haka ya kamata mu fahimci kamar Allah Madaukakin Sarki da ya halicci mutum yana son kowane lokaci shi da mutum suna da alaka, saboda Allah ya nuna masa wani abu cikin rayuwan shi wanda zai kiyaye shi, ya sa ya yi masa ibada yadda ya kamata. Amma lokacin da mutum ka sake kanka, baka ibada, baka bin Allah, ka bar ma Allah, ka bar bin hanyar tafarkin Allah, tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bar ma shaitan iko da miyagun mutane su yi wasanni da rayuwanka, su yi abin da suke so a cikin rayuwanka. To amma da yake Allah yana son ka, don rahamansa sai ya baka labarin abin da ke faruwa a cikin rayuwanka ta hanyar mafarki. Don shi mutane biyu za su yi mafarki abu guda, amma ma'anarsu zai zama abu daban-daban. Lokacin wani malami ana kiran shi Ibn Sirin, ana kiran shi Imamul Mufassirin. Wasu bayin Allah suka zo wurin shi suka ce, "Imam, mun yi mafarki kamar mun ga guda ce yana kiran sallah." Gudan kuma ya ce, "Ni ma na mafarki ina kiran sallah." To shi Imam Ibn Sirin, wani kai mai tambaya kan mafarki, yana ya kai sati guda yana tambayanka, ya kake, wani abinci kake ci, wani wuri kake zuwa, ya batun ibadanka. Wato yana maka tambayoyi game da rayuwanka tukunna ya baka fassaran wannan mafarkin nan. To yana cikin kuskure ka ce ma mutum, "Na yi mafarki kaza, ina ma'anan shi?" A'a, ya kamata mai shi ya fahimci rayuwanka gaba ɗaya, mai kake ciki. Akan haka zai yi doki wannan mafarki ya baka fassaran shi. Da shi suka tambaye shi, muna kiran sallah, shi Imamu ya ce cikin dai fahimtan shi, shi ce, "Kai za a yanka wuyanka." Gudan kuma sai ce mai, "Za ka je Makka." Me yasa ne? Imamun ya fahimci kaman a cikin rayuwar su biyu akwai bambanci wurin biyayyansu ga Allah. Da wurin shi maluma suka fahimci kaman mafarki yana da alaka da rayuwar mutum. Mutum, abin da za ka gani cikin mafarki, in alkhairi ne, ya dangana da irin rayuwar da kake yi ne. In kuma sharri ne, yana dangana da irin rayuwar da kake ciki ne. Ani rayuwanka na duniya shi zai nuna irin mafarkin da kake gani a cikin rayuwa. Da dai ce musu, ya ce suka ce suna kiran sallah, sai ya ce musu, "Kai ka shiga, ka yanka wuyanka, wan kuma kai kuma ka shiga, yani ka je Makka." Saboda ya gan kamar wannan yana da alaka da Allah, domin Annabi Allah ya ce mana cikin Alkur'ani, lokacin da Annabi Ibrahim ya gina masallaci, ya gina Makka, sha Allah ya ce mai, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amik." Kai kira zuwa ga mutane su zo haji. To wannan kiran nan, shi Imamu ya doki shi wannan sifan mutum da ya gani, sifan mutum mai kyau ne, shi ce masa, "Kai ka je Makka." To wannan kuma sai ce mai, "Kaga an yanka wuyanka," saboda in ka duba cikin tarihin Annabi Yusuf, lokacin da suka zo suka doki kafin sarki suka wuce da shi, thumma adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Shi wani mai kira ya kira ya ce, "Kun da kuka wuce kun yi sata." Kuma a lokacin wanda ya sata kashe shi ake. Shi ce, "Kaga kai sifanka da na gani ba sifa mai kyau ba ne." Domin a cikin Musulunci akwai wani sifa da in ka ga mutum, kai nisa cikin ilimi da ibada, ka ga mutum ka san kamar wannan bawan Allah ne. Ana kiran shi ilmul firasa. Da wannan sai ce mai, "Kaga kai kaza kaza." Don shi abin da muke son mu nuna, tabi'an mutum da halin mutum da yanayin rayuwar mutum yana ta'asiri cikin mafalkayyan da yake yi. Wani abu in ka gani cikin mafarki, Allah ya nuna maka ne saboda ka dage ka yi ma Allah ibada, Ko kuwa ka bar abin da kake yi ka yi ma Allah ta'a, saboda Allah na son ka, bai son ka shiga wutan jahannama. Allah sa mu dace.
Amin. Jama'a, muna tare da malaminmu cikin gida wanda yake Sheikh Usman Umar Al-Uzaifi. Muna zance ne kan batun mafalki. Wasu kan ce mafalki ba gaskiya ba ne, wasu kuma na tabbatarwa cewa gaskiya ne. A waye gari sallah, ko mu ce kiran sallah, an samo shi a mafalki ne. Sa'an nan na biyu, magana Annabi bai kwantawa kawai haka. Annabi ma ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce dukkan wanda ya gan shi cikin mafalki, babu shakka ya gan shi ne murara murara. Sa'an nan a waye gari ista'ara da maluma ke faɗi, kakan ɗauki niyya cewa Allah, ina son ka nuna mana abu kaza cikin mafalki. Allah na iya nuna da bayan Allah abin da suka roke shi. Kan haka kaka zauna ka ce mafalki karya ne. A'a, komi akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mafalkin ma wani na yi na karya, wannan shi nashi ne, amma asalin mafalki akwai mafalki. Za mu je hutu takaitaccen lokaci, mun dawo mun dora daga inda muka kwan. Kan haka mu je mu dawo.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran ba wataran ba 'yan samari 'yan mata.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai bo muku ba, yau zance mu ya danganci mafalki. Mun gayyato malaminmu Sheikh Usman Umar Al-Uzaifi, tare da shi muke tattaunawa kan batun mafalkayya, ko mu ce mafalki. A waye gari abin da muke son jama'a su sani, wani na tashi da safe, malam, ya yi mafalki, sai a waye gari sai ya zo ya ce da danwan shi, na yi mafalki da kai, amma ina so in fi da sadaka, sa'an nan in faɗi maka mafalkin da na yi tare da kai. Sa'an nan wani lokaci kuma mutum yakan tashi, kamar da ka faɗi, yana bukatan ya yi wani abin alhairi, shine zai yi tafiya, ko cikin mafalki ya ga wani abin alhairi, kamar da ka ce kama bakin shi shine mafi alhairi da ya furta. So dewa in kai da kanka ka lura da kanka, gabanin ka yi wani abin alhairi, in kana yawan furtawa sai ka ga baka ganin biyan bukatanka yanda ya kamata. Sai shi maluma na horo, ko masana ilimin mafalki suna horo cewa in za ka yi wani abu ko a cikin mafalki ka gan abin, ka kai saurin furtawa, sai dai in bukatanka ya biya. Ko malam, ba haka ba?
Haka ne.
Aka kuma ake kira so da yawa tafiya ne da kuke ganin jama'a na yi, wani zai tafiya bai son ya shaida da kowa, saboda kunnin gaba kunnin kowa zai ji zuciyan shi ya zama farin zuciya ba. Sai shi kake ganin wa'yansu na ɓoye wasu abubuwansu, kama ga laifinsu. In mutum bai gaya maka wani abin ba, a'a, bar shi da kayan shi, ta yashi da addu'a. Saboda shi kan mafalki akwai zantutuka daban-daban. Ka haka mala, har wa yau muna kan batun mafalki.
Na'am, kamar Alhaji Papa, magana da ka yi batun kaka furta wani abin da ka gani na alkhairi. Kowane mutum na da shaitan tare da shi wanda yake ana kiran shi qarin. Wannan shaitan, in ka faɗi wani abin alkhairinka, wannan shaitan yana dokan wannan magana ya ba shaitanin, wani shaitanin da yake an wakkala mai ya zo ya samu labarinka wurin masu wayannan miyagun aiki, kamar masu sihiri da masu duban burujin mutane da sauransu. Don shi in ka furta, karinin ya ji, shi je ba da labari. Alhaji Papa, kaga lokacin da aka ce wai an yi ma mutum sihiri, kuka je wurin wani malami ya ce ma kaman ai kana da kaza, kayi kaza, kayi kaza. Abinda mutane ba su ganewa ne, shaitanin da ke tare da kai shi ke ba su labarin abin da ke faruwa cikin rayuwanka. Da shi yana da kyau mutum ka ɓoye al'amarinka, yana da kyau sosai. Wasu mu an jarabce mu da in ka samu abu nawa shi ka faɗi ma mutane, da ya shiga hannunka nawa shi ka faɗi ma mutane, to bai da kyau. Allah ya kiyaye mu. Sa'an nan A cikin ka'idan musulunci, ka yi mafalki ka ga Allah, kamar da na yi bayani, akwai yadda maluma suka ba da fassarar shi. In ka ga Allah yana baka abu, akwai ma'anan shi. In ka ga ya visiting gidanka, akwai ma'anan shi. Wani ya ba shi mamaki, ya za a ce an ga Allah cikin musulunci, ka ga mafalki ka ga Allah, wa zai ga Allah a duniya? Maluma sun yi batun shi, tunda dai an ga Allah kiyama, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, cikin ganin daman Allah yana bar ka gan shi cikin mafarki. Amma wannan na me yasa ne haka? Maluma suka ce in mutum ya yi bacci, ran shin nan yana tafiya sama fiye da, yana fita ma cikin wannan duniya mun ga ya shiga wani duniya daban. Allah na ba wannan rai iko. Shi mutum ya mutu yana zuwa ya gamu da waɗanda suka mutu, ran waɗanda suka mutu, wanda suka mutu, kakanninmu da suka mutu ya jima, ka kai mafarki ka gamu da wani kakanka ya ce ma kaza. Wannan ran nan, ranka da ya fitan nan, ya je ya gamu da shi. Shi wannan kakanka da ya rasu nan ba shi cikin duniyar mu, yana cikin alamul barzakhiyya ko alamul barzakh, amma ranka nan yana zuwa ya gamu da shi. To da Allah ya ba rai wannan iko ya yi yawo, kuma ran shi je gamu da mugun abu, ya zama nan ran ba sarkakken rai ba ne, kana ganin abin da bai dace ba. To shi wannan kakankan nan ya ba shi wani labari kamar fadima wani kaza kaza. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya mutu, wanda ya ga mafarkin wanda ya mutu, wannan mafarkin ya tabbata. Mummy wanda ya mutu ya mai magana, abin da ya ganin gaskiya ne, don inda suke nan babu kariya a wurin. Sa'annan kuma game da mafarki, akidu, in ya zama na mutum kai musulmi ne, shi wanda ba musulmi ba ya mafarki, mafarkin wanda ba musulmi ba da wanda yake musulmi yana zama mafarki guda, amma ma'anansu daban-daban ne. Akidan mutum yana tasiri cikin mafarkin da zai yi. Ya zama na Bayahude ga musulmi ga kafiri ga wannan, akidunsu yana da tasiri cikin mafarkin da zai yi. Kamar da muka ce mutumin kirki yana yi mafarki, mafarkin ya zo da gaskiya, haka wanda ba mutumin kirki ma ba yana yi mafarki, abin da ya gani bai zama na shaitan yanzu. Abin da ya gani, do ba mutumin kirki ba ne, amma Allah na bar abin ya tabbata. Misali, da Annabi Yusuf da yake cikin sarka, cikin wanda suke cikin sarkan akwai wanda ya mafarki kamar ya ga tsuntsu na cin biredi a kan shi. Shi Annabi Yusuf ya mai bayanin cewa za a yanka wuyan shi ne. Wanda Annabi Yusuf ya faɗi mai haka, haka ko ya tabbata. Kaga ba mutumin kirki ba ne, amma da yake ya mafarki, abin da ya gani ya tabbata kamar yadda ya gani. Za ka zo kuma misali kamar shi sarkin zamanin Annabi Yusuf ya ce inni ra'aitu sab'a, inni ra'aitu, yani ya gan abin nan sanaye guda bakwai wanda ba suke ramammu ne suna hadiye. Inni ra'aitu sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf. Naga abin nan sanaye ramammu suna hadiye wanda suke da kiba guda bakwai. Ramammu guda bakwai suna hadiye wanda suke da kiba. Shi Annabi Yusuf ya musu bayanin cewa za a zo a yi ne, a yi famine, yani za a zo a yi yunwa ne shekara 7, sannan a samu kuma abinci shekara 7. Kaga lokacin wannan sarki ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne, amma ya yi mafarki kuma mafarkin ya tabbata. Kamar da Alhaji Papa ka ce wani ya yi maka mafarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisin da ya ce ƙarshen zamani wani ya yi mafarki, musulmi ya yi mafarki, abin da ya gani shi zai tabbata. Yanda ya mafarkin haka zai tabbata. Ko kuwa wani ya ga mafarkin game da shi, abin da wani ya gani ya tabbata. Da shi abin da muke son mu nuna shine ya zama kamar musulmai muna rafkanuwa akan batun sha'anin mafarki. Wani na ganin mafarki shi ya yi wasanni da shi, amma Allah ya tun nuna maka shi, ya kamata ka ɗauke shi da muhimmanci, ka san abin da za ka yi. Kuma ba abin da mutum za ka yi sai addu'a da riƙe Allah. Lokacin da ka riƙe Allah, in ka ga abin da bai dace ba, ka yi addu'a, ka ce Allah na roke ka, ka kiyaye ni da sharrin wanga mafalki, ka bani mafalki mai alkhairi, mafarki mai amfani. Shi ka yi shirun kamar da muka yi bayani. Kuma ka kiyaye rayuwanka, ka kai wani abin da za ka samu wannan mafarki ya samu tasiri a cikin rayuwanka. To lokacin kaga Allah ya kiyaye ka, amma Allah ya nuna maka ga abin da ke zuwa maka cikin rayuwa, sai ka yi wasa. Karshe kaga ka bari shaitan ya samu nasara a kanka. Kana rayuwa ne, Alhaji Baba, kana da magana?
Na batun mafalki guda-guda, malam, har wa yau.
Na'am.
Da abin da muke kiran 'yan waye ne mu kula wajen alwala gabanin mutum ya kwanta.
Na'am.
Kaka sake kanka sagaga ka je ka kwanta ba da alwala ba.
Na'am.
Saboda kwanciya da alwala yana da yawan alhairi.
Na'am.
Sa'an nan ka duba har wa yau batun mafalkayya da muke yi, akwai wasu alamu da mutane ke doka suna faɗi, ina so mu duba kan wannan alamu. Shine mutum zai yi mafalki, wato ya ga misali kamar maciji.
Na'am.
Sha ce mishi arziki ne. Mutum zai yi misali kuma ya ga cewa ya yi mafalki yana cikin tutu, sai ko mu ce yana cikin bayan gari ko bayan gida, toilet.
Na'am. Na'am.
Sha ce mishi kuma wannan kuma yawan arziki ne.
Na'am.
Mutum zai yi mafalki yana cikin gudu ko a mutuwa, sha ce yawancin rai ne.
Na'am.
To ire-iren zantuttukan ga muna so mu tabbatar shin haka ne ko akwai sakiya ciki?
Na'am. Na'am. Masha Allah. Gabanin haka dai, batun bacci da alwala. Annabi kamar da na yi bayani, in mutum ya yi bacci ya yi alwala, ran shi na zuwa yi sujada ƙarƙashin arshin Allah madaukakin ya yi bacci, eh, ka yi alwala tukun ka yi bacci.
Ya yi alwala,
Wai ranka na fita har ya je ya kai ƙarƙashin arshin Allah. Sai a ba ran izini ya yi sujada.
Allah.
Kaga amfanin alwala. Sannan ana son ka kwanta hannun damanka in za ka yi bacci. Sannan kwanciya a kan tumbi, mutum ya kwanta kan tumbin shi bai da kyau a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nan yana da alaka da kwanciyan mutanen wuta, wutan jahannama, haka suke kwana. Mutum ya kwanta kan tumbin shi, to wannan ya bar mutum kana ganin mafalkan da bai da kyau. To shi na da kyau, kamar da kai magana, mu yi ƙoƙari za mu yi bacci, mu bacci da alwala, sannan mu kusanta da Allah. Alhaji Papa, maciji yana da fassarori da dama a cikin mafarki. Yana cikin fassarar da mutane suka bashi, wai an yi arziki, ko ba haka ba?
Haka.
To akwai kuma wanda suke nuna cewa wai ka ga maciji ya shigo maka cikin gida, misali ya shigo maka cikin gida, wai wani danginka zai deceive ka, deception. Wasu kuma na gwada cewa wai maciji ya shigo cikin dakinka, iyalinka zai deceive ka, ko wani jininka. Kaga dangi da jini, akwai wanda ke dangi nisa ne, relative, sannan akwai wanda ke kai jininka ne kamar danka ko matanka ita shigo maka cikin daki. Wani kuma na gwada cewa wai maciji in ka gani cikin kwana yana nufin makiyinka zai dame ka. Kamar da na yi bayani, ya dangana da irin mafalkin ne da waye mafalki. An yi mafarki guda amma ma'anin shi daban-daban ne. Sannan shi wannan kuma da kai batun shi na ba haya, wani na ga kanshi cikin ba haya, wani na gwada cewa wai wannan ka gani ka yi arziki, wani kuma na gwada cewa wai ka samu kaskanci da wulakanci. Da wurin ba haya ai ba wurin alkhairi ba ne. So depending on abin da ka gani da kai wane ne da irin halayyanka, shi zai nuna irin fassarar da mutane za su duba su baka.
Ka mutu kuma wai dogon rai.
Ka mutu kuma wai dogon rai. Eh, akwai wanda za ka gan shi fari ne amma ma'anan shi baki ne. Kaga abin rayuwa ne amma hakikan shi mutuwa ne. Sai shi maka malamin na Ibn na Imamul Mufassirin, in kai irin mafalki haka ya yi tambaya da dama cikin rayuwanka. Don shi kuskure ne. Wani yana nisa shi ce ma, malam, na yi mafarki kamar na ga kaza, ya manan shi? Shi malami ya ce ma, ai kana shan ruwa misali, don Qur'ani ya ce mu in kana shan ruwa ka samu rayuwa mai kyau. Allah ya ce wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. In ka sa ruwa kana sha cikin mafarki kana shan ruwa, ka samu rayuwa mai kyau, domin da ruwa aka halici komai. Da shi wani ce maka na mafarki na shan ruwa, shi ka ce mai ai ka samu rayuwa mai kyau. Wannan mutumin da ya maka bayani ya tambaye ka, ya kamata ka bincika rayuwan shi, wani irin rayuwa yake yi. In ya zama na ka gan cikin rayuwan shi abin da yake yi ya dace da hanyar Allah, to wurin shi ka bashi fassaran wannan, ka samu rayuwa mai kyau. Amma in ka gan wanda ya ce maka ni na mafarki ina shan ruwa, shi ka bashi wannan fassara, kuma a lokacin da shi yake rayuwan halayyan shi bai da kyau, to in ka ce mai ka samu rayuwa mai kyau, ka tabbatar da shi akan abin da yake yi. Hado shi maciji da kan ba haya suna da mana. Hakan ga mafalki kana kan ruwa, Misali, kana kan jirgin ruwa. Basic meaning shi shine Allah zai fi da kai cikin wani wahala ko cikin wani masuwa, ya kai ka cikin wani abu daban. Sai suka doki ayan Alkur'ani, fa anjaynahu wa ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Lokacin da Annabi Nuhu ya fidda mutanen shi wanda suka yi imani, ya bar su, ya je da su wani wuri daban. A ya fidda su wurin miyagu ne, ya kai su wani wuri daban. Wanda ba su imani su, Allah ya halakar da su. To wannan halakan da ya fita cikin nan, inda ka kanka cikin jirgin ruwa, kai ma Allah zai fidda kai cikin wani musiba, ya kai ka cikin alkhairi. To amma wannan duka ya dangana ne da yanayin mai shi. Ba sani ba kuma Alhaji Papa kana Shi wani bai ce maka kaman na ga kaina cikin mafarki ina kan ruwa ko ina cikin jirgin ruwa, ina manan shi?
Na fahimci lamarin.
In ka ba mai shi fassarar abin cewa Allah zai fidda shi cikin wani hali ne zuwa ga wani hali mai kyau, kai kuskure. Don kamata kai mai tambayoyi: ya rayuwanka yake? Ya kake cin abinci? Ya kake mu'amala da mutane? Ya kake kaza? Ya kake kaza? To wurin shi ka fahimci abin da ya dosa. In ba haka ba, ya zama manan shi ne zai halaka cikin ruwa. Ka fahimci magana? Ya yi manan shi zai halaka ne, ba Allah zai fidda shi bane. Shi Allah sa mu dace. Don shi batun mafarki mu'jiza ne wanda Allah ke ba annabawa. Kamar da muka sani, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya bashi wannan mu'jiza na ta'wilul ru'ya, ce rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Wato abu ne da Allah ke ba wasu, ba kowa ake bayewa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu'jizan shi, in ya mafarki, mafarkin na zuwa yanda ya gani. Annabawa duka an ba Allah ba su wannan mu'jiza, abinda suka gani cikin mafarki haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya fara ba shi wahayi, in ya mafarki kaman abu kaza ya faru, yanda ya ga abin haka zai yi, haka abin zai faru. Tukunna aka fara aiko mai Alkur'ani. Da shi mu'jiza ne Allah ke ba annabawa. To shi wasu maluma suka ce kuma yana zama baiwa da bayin Allah masu tsoron Allah. Kan Allah ya baka ma'anan fassarar mafalki, shi ka kasance kai mai tsoron Allah ne. Allah na ba salihai. Kaga wani bawan Allah, ka fidda mutane kaman 100, ka samu maybe mutum guda kare ko mutum biyu, su ne za ka yi mafarki su baka ma'anan shi. Ni ban ya ce maka ina ba da ma'anan mafarki, amma in ka tambaye ni, wani ina ya bayewa, kuma na faɗi ma yadda ka gani haka za ka gan shi.
Allahu Akbar.
Amma ba kowane mafarki nake iya baya ba da misali abin nan shi ba, saboda ina karanci karanci kan shi sosai. To shi yana da kyau musulmai mu nuna, mu mai da hankalinmu wurin mafarki. Kai mafarki da dare, ka tashi shi ka manta mafarki. Abu biyu ne. Allah madaukakin sarki ya nuna maka wani abu cikin mafarki, in ka tashi, saboda kar abin ya dame ka, shi Allah ya bar ka manta da shi. Maybe in ka gani ranka ya bata. Maybe na mafarki matan da nake son ta, ko yar da na haifa, ko ‘ya'yan da nake da su, sun na rasa su. Wannan da ka gani cikin mafarki, ka tashi shi ka manta. Ko ka ga wani alkhairi, shi ka manta. Wani abin da dai mafi da yawa abin da ka gani ka manta, abin da ba alkhairi bane, Allah na mantar da kai. Kamar da muka faɗi, shaitan ya bar kai, amma Allah ya bar ka manta. Ko ka samu na alkhairi, in ka tashi, shi shaitan ya manta da kai, ya bar ka manta.
Malam, mu komo kan istihara.
Na'am.
Mafi yawancin lokaci batun istihara abu ne nake so in gani tsakanina da Allah, sai imma a gwada maka adadi na zikiri.
Na'am.
Bayan kayi alwala, za ka yi maybe raka'a biyu, nafila raka'a biyu, ka yi wasu zikirori, kowa da hanyar shi.
Na'am.
Ka roki Allah, Allah, abin ga da zan yi, ko matan ga da zan aura, ko aikin ga da nake nema, ko tafiyan ga da nake son yayi, ko alhairin ga da sa gaba, ko abin ga da nake son yayi, ya Allah, ina son ka nuna mini shi cikin mafarki.
Na'am.
Wasu kan dace da haka.
Na'am.
Shin gaskiya ne ko ba gaskiya?
Gaskiya ne. Yin istikhara wajibi ne akan kowane musulmi. In za ka yi kowane abu, ya kamata ka tambayi Allah. Duk wani abin da ke da alaka da rayuwanka, ka tambayi Allah wani alkhairi ke ciki. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karantar da su yin istikhara kamar yadda ke karantar da su ayoyin Alkur'ani.
Allahumma inni astakhiruka min fadlik wa astaqdiruka min qudratika al-azim. Allahumma in kana hadha al-amr khayran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri faqdirhu li, wa in kana hadha al-amru sharran li fi dini wa ma'ashi wa aqibatu amri fasrifhu anni waqdir li ma huwa khairun li. Wai ka ce Allah, ina neman istikhara, ina bidan shawaranka, ina bidan shawaranka. Kana shawara da Allah ne, istikhara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la khaba man istashara, la khaba man istakhara, wala nadima man istashara. La khaba man istakhara wala nadima man istashara. Tastakhiru al-khaliq wa tastashiru al-makhluq. Wai wanda yayi istikhara bai taba khasara. Mana ka tambayi Allah, ba ka taba khasara cikin rayuwanka. Sannan wanda ya yi shawara da mutane bai taba da na sani. Kana shawara da Allah da istikhara, sannan ka nemi shawaran mutane da tambayansu. To ka tambayi Allah, Allah, al'amarin ga da zan yi, wani irin al'amari? Duk wani al'amarin da ke da alaka da rayuwanka ya kamata ka tambayi Allah. Ina son yi tafiya, ina son yi aure, ina son fara business, ina son yi kaza. Allah yana da kyau? In Allah yana da kyau, Allah ka tabbatar min da shi. In Allah bai da kyau, Allah ka nisantar da ni da shi, ka kaddara min wanda ya fi min alkhairi. Alhaji Papa, kamar da ka ce wani ya yi zikiri cikin bacci, Allah ya yi nuna mashi cikin bacci wannan abin da kake son ka yi alkhairi ne maka yi shi. Allah ya baka wani karin ya yi a ce ina son in fara aikin store ne. Allah ya bar kana zaune cikin wani daki, kama a ce misali store kenan, shi ga wuta na ci. Wutan nan ana nuna maka danger kenan. Wuta cikin mafalki na da ma'ana guda biyu. Jan wuta na nufin danger, sannan zafin wuta na nufin punishment. Abin da ke son ka ganin nan shiga wuta, ma'ana wannan store nan ba alkhairi ne maka ba. Ko kuwa shi a nuna maka wani abin bacin rai game da wannan aikin da za ka yi cikin mafarkinka. Amma abin da ya kamata mu sani ne, kamar da na yi magana, mafarkin mutum na da alaka da rayuwan shi. Irin rayuwan da kake yi yana da tasiri da irin mafarkin da za ka yi. Bai yiwa mutum ba ka yi ma Allah biyayya, ka tambayi Allah abu cikin mafarki ya baka ma'anan shi gaba ɗaya ko ya baka amsa gaba ɗaya. So shi wani yana mafarki yau yau, in yi mafarkin ko ya tambayi Allah abu, Allah ya nuna mai cikin istikhara, in yi bacci yau gano ya ga amsa. Wani kuma kwana 3, wani ya kai kwana 40 ma bai, wani ma shekara bai gani ba. Don ya dangana da alakanka da Allah. Don shi istikhara gaskiya ne, yana tabbata.
So shi malam, yanzu za mu yi muna kira ga fiyayyun al'umma na Annabi ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa kusantanka da Allah, kusantanka da Allah zai sa ka ga cewa mustajabanka, ko mu ce istiharanka, zai zama abin ganin alherinka cikin kun fa yakunu.
Sosai kuwa, sosai kuwa. Sa'an nan kana nisanta wani bawan Allah ya wani littafi, ya rubuta wani littafi, ya ce wayan mutum in ba ka ganin mafarki mafi da yawa cikin rayuwanka, ka tambayi kanka question. In ba ka ganin mafarki, a ce cikin shekara duka ba ka ga mafarki ko guda ba, in ma alkhairi ko sharri, ka tambayi kanka question. Ma'ana yani in dai akwai alaka tsakaninka da Allah, kamata Allah ya nuna maka wani abu cikin kwananka.
Allah akbar.
Duk wani abin da kake so, abin da kake so duka ya zama alkhairi ko sharri. To wannan alkhairin Allah yana nuna maka, in sharri ne kuma Allah yana nuna maka. To me yasa baka ganin komai? Me yasa ne mafi da yawa mutum ya yi kwana bai ganin komai? Saboda farko, kamar misali wannan phone da muke riƙe da shi, Alhaji Papa, mutum kana riƙe da phone kana duban wani abin da bai dace ba, wasu movies turawa, nakedness mata, Allah kiyaye, da wani abubuwan da bai dace ba, shi ka bi ciki kai bacci, ya Allah zai communicate da kai? Ko television ga da muke duba, ka zamana kana duban TV, ana wani abin da bai dace ba akan television, kai bacci, ya Allah zai communicate? Kuma Allah na son kowane lokaci yana communicate da kai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dhahabatin nubuwatu wa baqiyatul mubasharat.
Wai annabci ya kare, wahayi ya kare. Zahabatin nubuwa wa baqiyatul mubasharat. Annabci ya kare, abin da ya sauran yanzu ne shine mubasharat. Wannan mubasharat ya ti ala sigatin ru'ya, ya zo da sifan ru'ya, kaman mafalki da Allah ke ba bayin Allah. To in dai haka ne, ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana mai wahayi ne. Wani abu ya faru, sha Allah ya mai wahayi, ko aka mai tambaya, sha Allah ya mai wahayi, don rayuwa na tafiya. To yanzu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma malum ma ba wanda zai ce maka ai mai wahayi.
sallallahu
To amma Allah yana da alaka da kai, kai mutum. Allah na son ya baka labarin rayuwanka, yana son nuna maka wani abu. She yaya za ka yi Allah? Kuma Allah sarki ne, in kai ba sarki ba ne, Allah bai mu'amala da kai. Sarkakakke ne Allah, sarkakakken abu ne, ba mu ce mutum ne, Allah ba mutum ba ne. To in kai ba tsarki ba ne, ya Allah zai mu'amala da kai? To shi ya kamata mu da kanmu mu wanke zukatanmu. Akwai abubuwan da ke hana mutum bai ganin mafarki. Na farko shine hasada. Zuciyan nan, kamar da na yi bayani farko, in ranka yana da alaka da zuciyanka. Wai da aka sa ma Annabi Adam rai, da ran ya kai kan shi, kagan kasa ne ai, Alhaji Baba, shi kan ya zama jini, ya zo ya shigo kasa har kasa. To ran shi je ran nan da ba sa shi ba ana kiran shi ruh, amma ya shiga cikin jikin mutum ana kiran shi annafs. Da shi nafsin nan kashi biyar ne. Akwai nafsun lawama, akwai nafsun ammaratu bisu, akwai nafsun mardiyya, akwai nafsun radiyatun mardiyya, shi ma yi batun shi. Wai su biyar ne, na yi batun sun da akwai lokaci. To ran ya shiga jikinka, she ya je ya gamu da, ya zama nafsi yanzu. She nafsin nan ya je ya alaka da zuciya. Inda zuciyanka yake, wurin ranka yake. Maluma su yi batun rai sosai, don shi na cikin question da Yahudawa suka tambaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ku je wurin Annabi ku tambaye shi, in shi annabi ne, ku tambaye shi ina rai yake, ran mutum ina yake. Sa'an nan na biyu, ku tambaye shi wani abinci mutane aljanna za su fara cin suka shiga. Na uku, ku tambaye shi me yasa in mutum zai haifu kaga namijin shi ya kama da mace, ya kama da uwarsa ko ya kama da ubansa, me yasa ne haka? Da suka zo sha Annabi ya ba su amsan biyu. In kawo su ko dai kan saboda lokaci?
Kawo su.
To shi kenan. Amsan farko shi ce abincin da za mu fara ci cikin aljanna shine hantan kifi, kabdu samak. Shin kifi na da hanta, Alhaji Baba? Annabi hantan kifi. In ka shiga aljanna, welcome address ka hantan kifi za baka, welcome food da za baka hantan kifi ne. Sannan na biyu, sai Annabi ya ce wai in wurin saduwan mace da namiji, a muna gafara, in ruwan mace ya rinjaye namiji, in ruwan mace ya rinjaye na namiji, to yaron ya yi kama da man shi, ma'ana ta kawo ta bar mijinki. Sannan kuma shi namijin nashi ya zo gaban ta, yaron ya yi kama da baban shi. Sai suka girgiza kansu. To wurin ruhun ga shi abin ya tsaya. Shi Allah ya mai wahayi: wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Shi rai ba wanda ya san batun shi Allah madaukakin sarki.
To, kamar da kuka sani, yau zancenmu ya kasance kan mafalkayya ne, wanda yake mun gayyato babban malaminmu Sheikh Usman Umar Al-Uzaifi, ya yi mana bayani masu kayatarwar gaske. Za mu ba ku dama kuma ku shigo ciki domin kuwa ku yi tambaya, da ku shirin ke tafiya yadda ya kamata. Amma muna roƙon arziki a gunku, kowa ya shigo ya rage sauti na talabishin shi. Yau dai kun ji bakin malam ya ce wajen haifuwa, saduwa tsakanin mata da miji, wanda ya fara rigaya sai kaga dan uban ne ya shigo, sa'an nan uwan ta shigo, shi ai kama da shi uban. Uwa kuma ita ta fara shigowa, shi ai kama da kuma uwa. So da yawa za ka gani wasu sun yi kama da uwarsu, wasu kuma sun yi kama da ubansu cikin ciki ɗaya. To yau kuma mun sinci wani karatu. Daidai wannan lokaci za mu ba ku dama ku shigo kamar yadda na fari. Don Allah muna roƙon jama'a da ke kallon mu daidai wannan lokaci, kowa ya shigo ya rage sauti na talabishin saboda mu yi amfani da juna. Gabanin ku shigo, Gaisuwa na musamman zuwa ga tauraruwan Afirka, kungiyar 'yan jarida na Afirka da ke zamanta a Niger a karkashin jagorancin Hajiya Maryam daga Niger. Dukkan mambobi da ke West Africa, muna muku barka da warhaka, muna masu cewa Allah ya saka muku da alheri. Kan haka za ku kira mu kan numbers da za mu dibiya muku kan screen saboda ku samu shigowa. In akwai waɗansu abin tambaya sai ku tambayi malam. Nan nake yi sadda dubun godiya zuwa ga danwana Alhaji Adamu da matan shi da ke New York. Malam, cikin zama wata rana abokina mun gamu daga Makka. Ya zo ya ce mini, "Alhaji Papa, na yi mafarki na ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bai musu ba.
Allahu akbar.
So shi in mutum ya zo ya ce maka ya yi mafarki ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malam, abin musu ne?
A'a, sai dai wanda ya mafarkin ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Yanzu akwai wanda suke di'ayan cewa sun yi mafarki sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba gaskiya bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Wanda ya yi min karya da gangan, ya yi karya cewa kaza game da ni, ya nemi makwancin shi a cikin wutan jahannama. Don shi yana da
Bismillah.
Don shi yana da cikin kuskure mutum kai karya, kuma in kai karya ka yi mafarkin abin da ba gaskiya ba ne. Ranar tashin kiyama an baka kwayan kamar maiwa, a ce ka hada shi, wanda ya bari ka hada shi, bai yiwa.
To jama'a, ga nan mu kan screen, kowa da ke kallo mu daidai wannan lokaci za ka yi ka kira. Har wa yau, kamar da maluma ke cewa wai zannu bil mu'minina khairan, mutum duka ka kyautata zato. Shi dan wani Alhaji Adamu da ke New York da matan shi Maryam, ina kyautata zato cewa mutum ne da yake yana da kusanta da Allah.
Allahu akbar.
Kuma na tabbatar cewa abin da ya faɗin nan haka nan ne. Kuma ire-iren mu 'yan baya, Allah ya sa mu yi katari da haka.
Amin, amin.
Domin kuwa kowa na son mai kyau, sai dai wanda bai samu ba.
Allahu akbar.
Zai mamaki ko ba zai yi mamaki cikin kira ma wani ma shi ma ya ce muna ya taba mafarki ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Salli wa
Kan haka dama ya bayar, za ku kira mu kan namban mu a kai sai 0559030393. Sa'an nan har wa yau za ku kira mu kan +233 200 11 00 00. Kowa ya kira mu ya rage sauti radio, television shi kasa. Gabanin mu samu wani akan gidan talabishin mu na Gaskiya, a gaisuwa ne na ta'aziyya na marigaya Anti Mariya daga Soduro, wanda Allah ya mata rasuwa wancan bakwai. Mutanen Soduro, mun kawo jiki, kun tarbe mu yadda ya kamata, Allah ya saka muku da alheri. Ita ma Anti Mariya, Allah ya kara mata karamar lahira, irin shaida da ta samu a Soduro aka muke ma yarwanta Hajiya Abiba, wanda aka fi saninta da suna Mafiyo, take nan Nima, unguwar Malam Sani Murtala. Allah ya kara mata hakuri, dangi kuma abin da ya kama Hajiya Shituwa da Adidi da sauran diyanta, Allah ya kara musu hakuri. Mutanen Soduro, mun zo yadda kuka tarbe mu, Allah ya saka muku da alheri. Za mu je shukura mu doki first caller mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Shukura, sunanka?
Na'am, salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Sunanka?
Eto, malam, tambaya na shine, kana ji na, malam?
Na, muna jinka. Muna jinka.
Na'am, salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Eto, tambaya na shine, malam, kan batun mafarki.
Na'am.
Ina kan wani zikiri ne da aka bani da nake yi, amma in na bacci ni ban mafarki, mata na ke mafarki. Eh to, shine nake son tambaya kan irin wannan abin. Ita ke abin niyya na da nake kan nan, to ita ke yin wannan mafarki, amma ni ban yi.
Na'am.
Shine nake tambaya kai.
To, malaya baka jawabi. Kowa ya kira mu ya low television shi kamar yadda danwa ya yi. Kamar yadda na faɗi, a Tauraruwa Afirka a karkashin jagorancin Hajiya Maryam Niger, muna muku barka da warhaka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanki da inda kike kiran mu? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, bismillah, sunanki da inda kike kiran mu?
Sannunku da aikin lada.
Sannu ka dai. Za ki iya ki magana, kar ki saurari kanki kan TV.
Allah karba.
Amin summa amin.
Tambaya na.
Na'am. In ka so ka saurari kanka kan TV, ba za ka same shi yadda kake so ba. Saboda haka wanda ya kira mu duka, kar ya so ya saurari kanshi kan TV. Ka low volume TV ka, shine abin da zai taimaka maka. Mahmudu, mu duba mu doki wani kuma kadan. Salamu alaikum.
Alo.
Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sunanka da inda kake kiran mu?
Muna lafiya, malam.
Bismillah.
Da dama, ya aiki?
Alhamdulillah.
Alo.
Muna sauraren ka, bismillah.
Malam, da dama, muna lafiya.
Bismillah. Mahmudu, in ya zo haka, she ku cire ku doki sabon mutum. In mutum zai saurari kanshi, ba zai samu yanda yake so ba. Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunanka da inda kake kiran mu?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah.
Yi hankuri, na kira ni daga Nima.
Na'am. Bismillah.
Hello?
Bismillah.
Na kira, sunana Sanusi daga Nima.
Na'am.
Yi hankuri, mafalki, na taba mafalki da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Mafalkin da na yi ne, ni da muna sai ni she wani ya zo ke cin fada da ni kamar mai shi na kokuwa da ni, ina zagi na dai. Ban tanka mai shi ba, she na wuce, she daga baya she wani ya zo ce wai ana kira na, da na zo she ce wai shugaba ke kira na. She muna kan gidan bisa ne, da dan sauko da itace, she mai shi ce zai biyo ni, zai ji mai shugaba zai fadi mi, she fadi kafan she karye. Da na zo she shugaba yake ce mini kamar ina mini fada kamar ko ya na fushi, in san yadda nake control kaina kuma in san furucin da ke fita bakina. Amma na yi hankuri dai ya fi. Gaskiya she na falka kwana, she na ce bari in tambaya in duba.
To, Malam ya yi maka jawabi. Allah ya kara muna dadin kai.
Allahu akbar.
Malam ya yi maka jawabi. Malam, kana jot ko?
Ina jot, eh.
Na'am. Gashi kai ka jot kenan. To jama'a, kamar da kuka ji, ai dama abin da mutum ka nemi. A nan ma mun ce muku watakila cikin kira za mu yi katari da wanda shi ma ya ce ya taba mafalki da shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai dadin kai ne in ka yi mafalki da Annabi, in kana cikin wani hali ne da kai ma kasancewa ba hali mai kyau ba ne, ya kamata ka saduda, ka komo cikin Allah. Kamar da ya gaya maka, ka bar saurin fushi da makamancin maganan da sako ne gare ka. Mu ma ya zama darasi gare mu. Allah ya sa mu dace. Kan haka har wa yau za ku iya ku kira mu kan numbers da muka saba ba ku, shi ke kan screen. Da mu je Saman Kasi. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na ce ba.
Na'am.
Tambaya na wurin kwanan, kamar a rika alwala a yi kwana da shi. Kamar mu mata kanan. Wani bi kina cikin haila.
Na'am.
To in za ki yi kwana, kin iya ki yi alwalan nan, ki yi rokon ki, ki yi kwana, ko ya za yi?
To, Malam ya baki jawabi.
Masha Allah.
Malam ya miki fasaran shi, insha Allah. Har wa yau za ku iya ku kira mu. Zancen mu yau ya dogara ne kan mafalkayya ko mafalki. Gaskiya ne mafalki. Wasu ma na mafalki da namban loto suna alfahari da shi, balle ma ka yi mafalki wanda yake gaskiya ne. Wani ya ce maka in ya ga agwagwa cikin kwana, wai single two kenan. Malam, akwai 'yan loto 'Yan lotto suna da su mafalkaiya daban-daban.
Subhanallah.
Kana kwance gidanka, wani zai zo ya ce, "Don Allah, house number ka nawa ne?" Wani ya zo yana tambayar wani, "Don Allah, number lori Alhaji Papa na wani number ne?" Su ma ilimin su yana bibiyan mafalki ta wani ɓangare su da su ma suka yarda da shi. Wani zai ce maka, "Ai na yi mafalki wani ya fada cikin rijiya." To zai ce maka kamar kuɗi ya je ya dibo kenan. Za mu je Kodiya kusa da Kumasi. Salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunanka?
Ya hankuri. Hello, hello. Muryanka na kasa.
Sunanka?
Hello.
Sunanka?
Ya, sunana Sibawai, ina Kodiya ne.
Na'am. Bismillah.
Hello.
Bismillah.
Na'am. Ina son sani akwai wani na addu'ar da malam da ya gwada muna game da mafarki, doce shi ka yi shi, ka kai mafarki na alheri.
To, mun duba, malam ya duba ya gani. Ka san abu mai tsada an fi son a sayar da shi da a ba da kyauta. Kyautan shi kuma na da kyau. Mun duba mu gani ko malam ya yi muna haka. Domin malam, ai ka ga mutanenmu.
Na'am.
Kowa na son sauki. Mun taba zuwa Nsawam Prison.
Na'am.
Shi na ce akwai wani aya cikin Alkur'ani inda ake ce muna, "Alam tara ilal lazina ukhriju min diyarihim wa hum ulufun hazara al-maut fa qala lahum Allah mutu." Sai na ce musu ga yanda aya yake. Sai suka ce mini in gwada musu yanda lamarin ke tafiya da aya. Shi na ce su bari in muka yi kwana muka tashi. Yau muna zance na mafalki ne yau, muna son ku kira. Yau mun ba ku dama. Za mu je Tamale, garin Nawun Zugu, 'yan Tamale. Maimuna, Maimuna. Salamu alaikum, Maimuna.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Maimuna, ka wula?
Na'am.
Ka wula?
Sannu ku da aikin lada.
Sannu ka dai, na ce ka wula. She ki ce alafe.
Alhaji Papa, Allah karba.
Amin, amin.
To, Hausa na bai je nisa ba, so.
Ke dai yi Hausan Dagomban nan.
I want to find out. Please, I don't normally dream, but sometimes I just imagine and then later I see it very clear. I want to know about that one. And then sometimes I think about a loved one, especially those that I know, like, saboda Allah. Then the person calls or I see the person.
Okay.
Wannan kuma ya yake? And then third, ina son gane wani addu'a zan ta yi she in yi mafarki na alheri.
Okay.
Allah karba.
Sunanki wani abu?
Amin, amin, amin.
Oh, Maimuna Dagomba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. To, mun gode, malam ya baki jawabi.
Insha Allah.
Har yanzu za mu doki waɗanda za su kira mu. Yau zancenmu ya dogara ne kan batun mafalki. Jama'a, mafalki gaskiya ne. Don Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda na faɗi, a waye gari ya ce dukkan wanda ya yi mafalki cewa ya gan shi, babu shakka shi ne. Mu duba kiran sallanmu, a mafalki muka samu kiran sallah. Sa'an nan mu duba a waye gari batun istihara da muka yi. Allah yana magana da mu da'iman. Makusanci da Ubangiji yakan ga abu mai kyau. Za mu koma Nima mu yi magana da Jafar. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum, Jafar. Salamu alaikum. Mahmud, ku duba in Jafar bai yi ready ba, mu doki wani. Amin wa alaikum salam. Jafar ne?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, ni ne Jafar.
To, bismillah.
Alhamdulillah. Na dai na call dai yi ma Sheikh godiya ne.
Na'am.
Alhamdulillah.
Mun gode da irin maudu'in ga, na ji daɗin maudu'in nan sosai. Ni ma na call ne, ni ma ba da godiya ne.
Na'am.
Mun gode. Mun gode. Masha Allah.
To, har wa yau za a iya kira mu.
Sosai, wallahi, shukran.
Mun gode kwarai kwarai.
Jama'a, kowa ya yi kokari ya samu Gaskiya TV a cikin gidajen ku. Domin kuwa Gaskiya TV yau ba mu da tashi na talabishin da ya kai Gaskiya TV. Yau duniyan Ghana duka da wajen Ghana, West Africa baki daya, duniya baki daya, kowa na alfahari da Gaskiya TV. Wai yaba kyauta shine tukuici. Dama mu musulman Ghana, inda yunwanmu ya zo, inda damuwanmu ya zo, shine mu samu na kanmu da kanmu. Za mu je Asamankese mu yi magana da Hajiya Fati. Salamu alaikum. Hajiya Fati. Hello, Hajiya Fati daga Asamankese. Mahmud, ba mu sa. Na'am. Sannu ka dai, bismillah Hajiya Fati.
Na'am, sannun ku da yini.
Sannu ka dai.
Malam, na ce ba.
Na'am. Muna jin ki.
Tambaya nake son yi ma malam ne.
Bismillah.
Hello.
Bismillah.
To, malam, na ce ba, wata abuya nake da ita, wata ce ba, ba ta mafalki. Amma first time za ta yi mafalkin nan, da ta yi mafalki tana gan kamar tana waje tana wanka. To wannan kuma ya wankan yake?
To, malam ya miki jawabi insha Allah. Jama'a, har wa yau za ku iya kira mu, amma alkawali muka yi da ku, wanda ya kira mu duka ya low television shi saboda kar ya so ya ji kanshi kan television. Yana da muhimmanci, muna bukatan kiranku. Kamar yadda na faɗi dazu, mu musulmin Ghana muna alfahari yau da Gaskiya TV saboda ya zo ya share muna hawaye. An waye gari mun kai shekaru da dama ba mu samu irin haka ba. Cikin roƙon Allahnmu da addu'armu, Allah ya kawo mana Gaskiya TV. Dukkan waɗanda suka yi hidima da mai wannan gida, Allah ya saka musu da alheri. Domin babban makaranta ne da ake sintan karatu masu yawa. Kan haka yaba kyauta shine tukuici. A daidai wannan lokaci za ku iya ku kira mu. Na'am, dan wana Idi Atta Kpakpo da ke unguwan Kasuwan Garba, in Allah ya yarda ranar Juma'a zai bude makaranta da kuma masallaci da ya gina. Allah ya saka maka da alheri, Idi Atta Kpakpo da matanka Hajiya Saliya. Kan haka malam, mu te da ansosin tambayoyin nan saboda kar lokaci ya kure mana.
Alhamdulillah, mutane kaman bakwai suka kira kan wannan maudu'i. Mutane na son wayannan maudu'ai saboda suna da alaka da rayuwansu.
Na'am.
Wanda ya tambayan cewa ya yi mafarki shi bai gani amma matan shi za ta gani.
Na'am.
Mafarki yana da alaka da ranka da bautan Allahnka da mu'amalanka da Allah. Abin da kake nema wurin Allah yana da alaka da wannan. Ya zama na alakanka da Allah bai da karfi, Allah bai nuna maka abin da kake son ka gani. Ka yi zikirin duniyan ga duka ka kare, Allah bai nuna maka.
Na'am.
Saboda shi na ce yana da cikin kuskuren da ake yi, mutum ka ce na mafarki kaza a baka ma'ana. Ya kamata mutum ka san alakan shi da Allah tukuna. Ka san rayuwan shi ya yake gudanar da shi. Amma in Allah na son ya nuna maka, ya bi kan matanka ko wani makusancinka, kamar da na bada hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum karshen zamani ya ga mafalki, abin da ya gani ya zo masa haka, ko kuwa wani ya gani ya gwada mai. To shi ya yiwu ita matanka ta zama jininka ai, tana tare da kai. In dai ka bata labarin mafarkin, domin dole ka bata labari, ko ba ka bata labari ba, Allah yana nuna mata kaman da yake ita la'alla tana da alaka da Allah sosai. Allah ya nuna mata gaskiyan al'amarinka. Shi wannan yana faruwa, yana faruwa. Matanka ta gan wani abu game da kai, ko ba matanka ba, wani makwabcinka ya gani ya gwada maka. Sannan na biyu, wanda ya ga Annabi Muhammad, wanda ya ce ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin kwana, amma shi zamana yana saukowa ne gidan sama zuwa kasa. Wasu malumma sun fassara stairs, in kana hawan sama ana nufin za ka samu daraja ne, kana hawa sama, in kana saukowa za ka kada daraja, darajanka na zuwa kasa. Wanda kake fada da shin nan ya bata maka mutunci, ya bata maka darajanka.
Wanda ke tare da kan nan shi ma yana da makarkashiya tare da kai, ka sa hankali da shi, saboda shi kafan shi ya kare. Wanda yake saukowa kasa kake fada da shin nan, ana gwada maka in ka ci gaba da fadan shi da shi, darajanka ya rage a wurin mutane ko wanda kake da shi, ka guje shi. Wannan ka ganin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce maka ka yi haƙuri, domin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la taghdab. Aka tambaye shi ce la taghdab, la taghdab, kada ka yi fushi so uku. Yace kada ka yi fushi. Wai musulmin da ke da ƙarfi shine wanda ke iya mallake zuciyan shi, ya riƙe fushin shi lokacin da ya fushi. Laisa shadidu bi sur'a, lakinna shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Fushi ba musulunci ba ne. Allah sa mu rike fushin mu.
Amin.
Sa'an nan batun haila. Asali haila Allah ya ce wai dauda ne. To shi bai yiwuwa mace tana cikin haila ta yi mafalki. Wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Wai in kana cikin haila wannan lokacin nan akwai dauda, maza kar ku zo kusa da mata suna cikin haila. To yana yiwuwa lokacin nan zaki bacci, ai ba sallah zaki ba, bacci zaki. Ke ki yi alwalanki, zaki kwanta ne, ai ranki zai fita ne ya je wani wuri daban, saboda ran ne zaki yi bacci, ba wai zaki yi ibada ba ne. Saboda kurwan da ke jikinki, Allah ya ce kika yi bacci ya fita, wannan kurwa ya fita, an fitar da shi. Domin mutum ya yi bacci mutuwa ne, in kai bacci ka mutu ne, mutuwa ne, ƙaramin mutuwa. In za ka tashi, sha komo maka da ranka ka tashi. Allah, in ma Allah ya riƙe ran bai komowa, sha komo maka da shi ka tashi. Allah ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa yumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. In ma a komo maka da ran, ko kuma Allah ya rubuta kaman ka mutu, aka fidda ran, shi ya saura wurin Allah. So shi wannan ya bacci a tashi a ce shi bai tashi ba, lokacin shi ya kai, Allah ya riƙe ran. Don shi ke ki alwala ki kwanta, ba ibada za ki yi ba, saboda ranki ne za ki yi bacci, za ki yi wannan alwala. Wanda ya maganan cewa yana son a bashi addu'a wanda zai sa ya gani, ya ake kiran shi, mafarki mai kyau. Shi mafarki, bawan Allah, in kana son ka ga mafarki, sai ka bi ka'idodin da muka ba da labarin shi. Na farko, ya zama na mutum kai mai gaskiya ne cikin al'amarinka. Sannan kana cin halal, baka cin haram. Sannan ya zama na rayuwanka ya mike. To kaga wannan abu in ba ka same su ba, ko ya kai addu'a, Allah bai jinka, bai tambayanka. Kai kai addu'anka cikin magananka, Allah, ina son ka nuna min wani alkhairi tare da ni. In Allah ya so, cikin ganin daman shi ya nuna maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ban ga wani hadisin da ya ce mana ka tambayi Allah ya nuna maka mafarki a cikin rayuwanka ba. Amma in ka bi ka'idojin ga da muka yi batun su, ka ce ma Allah, Allah na roke, kamar yadda muka yi istikhara, addu'an istikhara. Ka yi ma Allah cewa, Allah, ina roƙonka ka nuna min wani alkhairi game da rayuwana, ko wani abin da nake da shi zan samu zuwa gaba. Domin wannan batun mafarki batun ilmul ghaib ne. Allah ce alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Shi batun gaibi Allah na nuna ma wanda ya so ne. Kika ce, Allah, nuna min wani abu game da gaibin rayuwana. Allah ya so, cikin ganin daman shi ya nuna maka. Sannan wani ya ce imagination, tana ta yi tunanin abu, sai abin ya tabbata kamar yanda ta gani. Wannan ya khalafa ka'ida. Kamar da na yi bayani, kowane ka'ida za ka gani abin da aka ajiye yana wani na ya khalafawa. To ita magananta ya khalafa wannan ka'ida. Amma a ka'ida, in mutum kana tunanin bacci, kana tunanin abu, yadda kake tunanin shi, in kai kwana kai mafarkin shi, tunaninka ne ba hakikan shi ba ne. Amma ita ta ce in ta yi tunanin shi, shi tabbata. Yana yiwuwa haka nan, domin Allah yana yi abin da ya ga dama. Allah sa mu dace. Sannan shi Jafar ya kira ni ya gode muna. Wanda ke wanka waje. Wanka waje, wani ya yi fassaran cewa kana wanka waje, ma'ana guda biyu ya ba mai shi ya bayi. Na farko, wai kana bayyana aurenka. Aurenka kuma ana nufin sirrinka. Sirri shine wanda take wanka waje ta nuna ma mutane asirinta ya bayyana waje, kowa ya sani. Allah na baki warning kan shi, ki sa hankali. Ko kuwa wanka waje na nuna an sa ka kunya zuwa gaba. Wani haka ya ba da fassaran shi. Sai shi nake cewa ya kamata ka san, ya ake kiran shi, yanda mutum ke rayuwan shi tukunna, ka san irin ma'anan da za ka ba shi.
Shi wannan ma'anonin da muke bayewa ba mai mu ce tabbas haka suke, amma muna predict muku ne saboda ka san yanda al'amarin ke. Yanzu haka wanda ke wanka waje da tana kusa da mu nan, shi Baba Alhaji Papa, shi ka mata tambayoyi kaman guda guda bakwai. Kaza, ya kike batun rayuwanki da mutane, ke ya batun ibadanki, ya batun asirinki, ya batun mu'amalanki wurin kasuwanci, duka kamata ka sani. Kaman guda bakwai suka aje, akwai criterions. Shi ta baka amsa. To wannan amsoshinta zai sa mu gane ma'anan mafarkin da ta yi. Amma an ba da mafarki wanka waje yana da ma'ana guda biyu. Farko, bayyana aura. Bayyana aura, wasu suka ce wai sirri. Ai aura sirri ne. Aiwa. Da shi kina yawan ba mutane labarin al'amarinki. Kaga maganar da nake, inda matan mun same ta muka ta kaga magana haka ne. Tana bayyana sirrin ta ga da mutane, ko kuwa ta sa hankali an sa ta kunya. Ya zo abu biyun ga guda ya same ta. Allah kiyaye.
Amin.
Ina ga tambayoyin sun kare.
Na'am.
Allah sa mu dace.
Na'am. Malam, mu duba batun mafalki har wa yau.
Na'am.
Wasu bayan sallan asuba, fajir, so da yawa mai shi yakan so ya dan kwanta kadan. A kan waɗansu malumma na cewa bayan sallan fajir ba kwana.
Na'am.
Wani kan kwanta dan gyangyaɗi kadan, shi kwana ya doke shi, shi ya yi wani mafarki. Wannan ba mafarki mai tsawo ba ne, gajeriyar mafarki ne.
Na'am.
Ire-iren haka yakan zo shi kuma haka nan ne tabbatar cewa mafarki sosai ne.
Lalle, yani, kwana bayan asuba makruhi ne, bai da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ce, "Allahumma barik li ummati fi bukuriha." Wai Allah ka yi ma al'ummata albarka bayan sallan asuba. To, rahaman Allah yana saukowa bayan sallan asuba. To, ana so mutum ka zamna har rana ya hudo tukunna ka tashi ka fita. In ka iya ka zamna cikin masallaci ko ka ta azkar har rana ya hudo. To, wani na yayi bacci bayan sallan asuban nan kuwa, kamar yadda kai magana Alhaji Papa, kamar yadda ta yi maganan cewa tana imagination. Ai kaga alakan mutane da Allah daban-daban ne. Wannan da kaga yayi bacci bayan sallan asuba ya ga abu, abin kuma ya faru. Ka binciki alakan shi da Allah. Da shi Allah, in alakan ka da shi yana da kyau, kowane lokaci kai bacci ya nuna maka wani abu.
Malam ya ce in alakanka da Allah yana da kyau, kowane lokaci za ka iya ka gan alheri kamar yadda kake buƙata. Jama'a, wai laifin daɗi karewa. Godiya muke da malam da yake mun kira shi ya hamsa kiran. Sa'an nan har wa yau, maluma dai muna alfahari da ku domin an ce muna al'ulama warasatul anbiya, maluma su ne magadan annabawa. A waye gari ku ke ce muna in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da Allah ba. A waye gari cameraman na daga nan cikin gida Isaac da kuma Redwan, godiya muke muku na musamman. Sa'an nan producer wanga show, in Allah ya yarda, producer na Mahmud Danfarai, shi ma ina matukan godiya da ma'aikatan Gaskiya TV da Gaskiya Plus, hususan mai gidanmu Alhaji Hamza. Jama'a, wai yaba kyauta shine tukuici. Wanga bawan Allah, duk bukatun shi na ɓoye da na bayyana ne, muna roƙon Allah, Allah ya kara kiyaye shi. Gaskiya TV, Allah ya sa mu ga ci gaba fiye ga yadda muke ganin hasken shi. Mutanen Salaga, ina gaida ku sosai sosai. Maulidin Sheikh Malam Zulkarnaini ya yi kyau, kuma Gaskiya TV mun yi iyaka ƙoƙari yadda aka gwada. Mana Kulu da mutanen Lamfar, mutanen Salaga duka, muna muku barka da warhaka. Ina fata, ina kyautata zato mu da malam kan batun mafalki ba mu kare ba, saboda mun zo mu yi part 2 inda yawancin rai. Kan haka nan da mu dasa aya, muna masu cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wataran